Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, wannan fuskoki, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yau hutuban mu a takaitan takaitawa saboda lokaci tana magana ne akan zina da haɗarinta da bala'in da ke haifarwa a cikin al'umma. Kusan wata guda da ya wuce yake cewa, don Allah malam, in za a yi huɗu ba, a yi huɗu ba akan zina, musamman zina da matan aure. Bala'in ya kai bala'i, al'umma sun ɗauke shi ba wani abu ba, wanda shine mafi girman zunubi da manzon Allah sallallahu alaihi yake magana akan matakai na laifi da annabi ya lissafa. Zinan nan ita ce fa ɗan adam ya afka wa matan da ba tashi ba, ya tara da ita ba tare da kulli na shari'a ba. Allah ta'ala ya tsare mu daga wannan musiba. Saboda haka zina bala'i ce, musiba ce. Hukuncinta a musulunci haramun ne, domin ya daga cikin kaba'ir, manya-manyan laifuka wanda idan mutum ya aikata sai ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala yake ce mana: "Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Kada ku kusanci zina, domin yin zinan nan ba ƙaramin laifi ba ne mai girma, musiba ce mai girma. Hanyar zina fitina ce mai girma. To amma al'umma yanzu maganan kusanta zina abu ya yawa. Hanyoyin da suke kawo a afka zuwa zina yanzu sun yawa da yawa. Ga wayoyinmu nan, al'umma suna buɗewa su ga tsiraici. Akwai ɓangaren za ka buɗe kawai zinace zinace ake yi. Akwai ɓangare a cikin wayoyinmu wanda za ga ana luwaɗi ne, jama'a suna buɗewa kuma suna gani, wanda ba ƙaramin bala'i ba ne. Mu roƙi Allah ta'ala ya yi mana wannan musiba. Wata biyo Allah take gaya mu, tace bala'in ya kai bala'i, mata aure ba, shi ma mai gidanta wata rana ya tafi ya shiga bayi zai yi wanka, sai aka dan turo tes haka. Tana dubawa kawai ta ga cewa wata mata ta turo farjinta zuwa ga wannan bawan Allah. Abinda al'umma suke kenan fa yanzu. Saboda haka ya kamata mu yi hattara, mu yi hattara, in ba haka ba za mu halaka. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa: "Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyi dhanbi a'zam, wani zunubi ne yafi girma a wurin Allah?" Qala: "An taj'ala lillahi nidda, shine ka sanya wa Allah kishiya, ka hada shi da wani. Yau har ma neman biyan buƙatar wasu bayan Allah maza da mata, musamman matan aure, suna tafiya suna hada Allah da wani wurin bokaye. Wata mata tambayi wani daga cikin malamanmu, Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya, ta mai tambaya, tambayar ta firgita shi, wanda a ce mace mai kunya ta irin wannan tambayar bai dace ba. Me ta yi shine ta tafi gidan boka, boka ya gaya mata cewa wannan abun da za a yi mata ta samu sa'a akan mijinta ba zai yiwu ba har sai an yi amfani, an yi rubutu da maniyinta. Ta yaya za a yi rubutu maniyinta? Sai an yi zina da ita kenan. Ta yadda kuma aka yi zina da ita, ta fara samun biyan buƙata. Bayan wata 2 3 ta sake komawa, boka ya ce a sai ya fa an ƙara wannan abun tukuna. Aka sake yi na biyu, ta sake komawa dai ta ga abubuwa suna tafiya. Wannan ba ƙaramin jarabawa ce, matar aure. Wannan musiba ta yawa yanzu, shi yasa al'umma suna renon 'ya'yan da ba nasu ba a gidajensu. Allah ya tsare mu. Saboda haka take tambayan malam cewa to ya zan yi, ga abin da na yi, ga abin da na yi, na je na ɗaya, na je na biyu, na je na uku. Ya ce ka, amma ke wannan ba mata kirki ba ce, Allah ya sauka. Ya yi mata faɗa, ya nuna mata wannan ba ƙaramin laifi ba ne. To wannan bala'in yanzu ya baibaye, shi yasa al'umma suke so ma a yi huɗu ba a kan shi. Muna fata Allah ta'ala ya sa mu hankalta. Shi yasa bala'i kala kala yake shigo mu ɗaya bayan ɗaya. Allah ta'ala ya mataki na farko kenan. Shi wannan bawan Allah, sahabin annabi, na tambayar manzon Allah sallama wanda zunubi ne fi girma, shine hada Allah da wani, alhali shi ya halice ka. Sannan ya sake cewa summa ai, wanda zunubi ne kuma? Ya ce shine ka kashe ɗanka don tsoron kada ka ci da shi, kana tsoron talauci. Da yawa yanzu wata hanya aka biyo, da a jahiliya sukan ɗauko ‘ya'yaye su kashe mata saboda gudun talauci da gudun kuma wato kada a ce an zo an kama su zama bayi. Sai mutum ya ta ɗan girma, ya mata kwalliya, ya tona ramin shi a daji, kawai Yana bin shi tana abati baba baba, sai ce leƙa cikin ramin nan, tana leƙa ko sai tura ta, yana turawa tana kiran baba baba, ina har ta mutu ya riga ya rufe ta. Shine Qur'ani yake gaya mana, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ba abin da suka yi ake kashe su. To yanzu an kawo sabuwar hanya. Akwai wani likita da yake gaya mai cewa da wahala ga an zubar da ciki in ya kai wata 9, amma wasu an ce sun kware yanzu wurin wannan, sun je ƙasashe na waje sun koyar da ake zuba ciki, ko da ya kai wata 9 ana iya zuba da shi. Wannan musiba ta yi wa fa, Allah ta'ala ya tsare mu. To wannan shi ma ba ƙaramin bala'i ba ne, mataki na biyu kenan daga cikin manya-manyan zunubai. Sai mataki na gaba, summa ai sannan sai me yake cewa an tazni bi halilati jarika, dan adam ya yi zina da matan makocinsa. Wannan bawan Allah da ya roƙi cewa Allah za a yi huɗu ba, a huɗu ba akan zinace zinacen ma'aurata, ya ce bala'in fa ya kai bala'i. Wasu unguwannin ma abin ya ɓaci, wasu abin ma sun mai da shi ma abin ma kawai ba wani laifi ba ne ma. Wannan ba ƙaramin fitina ba ce, Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka abubuwan babu daɗin ji, muna fata Allah ta'ala yi mana gamdaktar da irin wa'annan bala'i da yake afkowa cikin al'umma. Abu na biyu, akwai wasu abubuwa na fasadi da wannan zina take afkarwa, take kawowa. Na farko dai akwai iktilat al-ansab. Za ga abubuwa sun rikice, wannan 'ya'yan wannan sun shiga 'ya'yan wannan wanda ba 'ya'yan shi ba ne. Zina take kawo wannan. Kaga gaba ɗaya nasabin mutane ya lalace, kana ganin ɗanka ne ashe ba ɗanka ba ne. Saboda haka ya kamata mu tsoron Allah, mazanmu da matanmu, mu kiyayi zina. Kuma a daga cikin fasadin da zina take afkarwa akwai wato walakanta haƙoƙi da tozarta haƙoƙi na bayan Allah, musamman wurin gado, wanda shi bai san ba ɗan shi ba ne amma kuma ya gaje shi. Wannan bala'i ne mai girma, muna fata Allah ta'ala sa mu hankalta mu bar irin wa'annan abubuwa, da kuma watsar da ƴaƴaye. Kaga ƴaƴan zina sun yawa a ban ƙasa, ba mai kula da su, shi yasa al'umma ba ta zauna lafiya ba. Ba mai kula da karatunsu, tufafinsu, abincinsu, gaba ɗaya babu. To wannan ba ƙaramin fitina ba ce, muna fata al'umma mai hattara da irin wa'annan abubuwa. Abu na gaba, akwai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da ya faru, don manzon Allah ya nuna mana haɗarin zina da kuma illata, yadda ya wajaba jama'a mu yi ƙoƙari mu kiyaye kawunan mu daga kusanta wannan zina. Ga hanyoyi nan sun buɗe da yawa, dibi makarantunmu, hata makarantun addini ba za ka samu balagaggun yara 'yan shekara 18 da 'yan mata shekara 17, 18, an haɗa su a aji guda, a teburi guda. Mu da kanmu muke tura kanmu cikin bala'i. Kaga kuma wasu daga ciki marasa tunani su ma sai mutum ya ajiye mace yana koya mata ahalari. A wani ma yajibu alal mukallifi tasihu imani, wani imani za a gita a wurin daga kai sai ita sai wa sai shedan. Wallahi mai hatara, ba karatu ba ne wannan. Kai daga kai sai ko an tashi gaba ɗaya wani ya ce a to ke ki tsaya za ki yi shara, ke kin fi gane karatun, zan koya miki karatu, daga ni sai ita. A wannan hadari ne mai girma, tunda annabi ya ce a bari, a bari. Abu na gaba, a gidajenmu mai hatara, wani issa mummuna ita wani ba daɗin ji wallahi. Yara ne iyayen suka bar suka ba su ɗaki guda, yaron shekara shi 15, ita shekara ta 17. Haka suke barna, yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi uba da matan shi suna can ɗaki guda, su kuma an ba musu ɗaki guda. Ya zo wannan yaron suka fara yi kuma a makaranta a bayi aka kama su. Yau ka fara wani, a'a ba yau ba, wallahi dama sun daɗe suna yi. Saboda haka ya kamata a sa ido hatta a gidaje ba, da aka ce in yaro ya kai shekara 7 a umarce shi ya yi sallah, idan ya kai 10 bai yi ba a buge shi, kuma a raba wurin kwanciya. Amma wannan ba kowa ya damu da wannan ba. Dan yanzu ma misali talaucin ma ya kai talauci, wasu al'amarin Allah ya kiyaye. Akwai wanda yake gaya mun matan shi biyu ba, ɗaki ɗaya, yara takwas, wasu yaran ma a ƙarshen gari suke kwana. Me ke tsammani wani Allah ka raba wani irin talauci. Saboda haka ya kamata mu yi hatara irin wa'annan abubuwan. Ga zinar ya sai yaɗuwa take, tana ƙara haɓaka, ana ganin ba wani abu ba ne. An zo neman ɗiyarka ana taɗi, an sa wani gilas wanda ba a ganin kowa sai shi ke ganin ka, amma kai ba ganin suke ciki, kuma ka ba ta mukulli in sun gama ta rufe gida. Mun ba su lasisi na zina, shi yasa abin gahi nan sai haɓaka yake. Muna fata Allah ta'ala ka tsare mu. To wannan bawan Allah A zamanin suna wani saurayi ne, anna fatan shaban atan nabi sallallahu alaihi ya zo musulma, fa qala, yake cewa: ya rasulullah, ya manzan Allah, idan li bi zina, kamun izini in yi zina, in ji wannan bawan Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Fa aqbala alqawmu alaihi fazazaruhu. Mutane suka so kan suka afka mai, suna ihu, suna mai tsawa: dan me zaka yi haka? Suna wa qalu ma ma, ka kame daga wannan magana da ke, me yasa kake wannan magana mummuna a gaban manzon Allah? Sama kana ce ai maka izini da kai zina. Qala, sai fa qala, annabi ke cewa: udunu, ku kusanto, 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 taho kusa. Jibi tarbiyya da annabi yake koya mana, malamin bashariya wanda ya kamata mu koya a wurinsa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka annabi ya ce wannan saurayi ya kusanto, duk da wannan magana da ya mummuna, wannan saurayi ya kusanto da manzon Allah sama. Sai annabi ya ce: zauna, dan ma ya dan samu ɗan natsuwa. Saurayin ya zauna. Annabi sama ya ce masa: a tuhibbuhu li ummik? Wannan abin da kake nema ka yi na zina, kana so a yi da uwarka? Ku duba wata karantarwa ba. Kana so ka yi da uwarka? Psychologically an sanya mai wani tunani a cikin ƙwaƙwalwarsa. Qala la, ya ce a'a manzon Allah, wallah, ya ce a'a manzon Allah, bana so. Qala la wallah ja'alani Allahu fidak. Ya ce a'a manzon Allah, bana so. Saboda haka annabi ya ce to su ma jama'a fa ba sa so a yi da iyayensu. Ba wani mai hankali da yake so ya yi zina da uwar, a yi da uwar shi. To ya kuma shi yake da iyayen wasu? Masu wannan zinace zinacen ba da iyayen wasu ke yi ba. Uwar wani ce, ƙanwar wani ce, yar wani ce, gwaggon wani ce, innan wani ce. Idan ba ka so a naka, ya kake ga wani na wani haka? Haka manzon Allah ya ci gaba da tambayoyi: kana so a yi da yarka? Ya ce a'a wallahi manzon Allah, ba na so. Su ma mutane ba sa so, ji musulma ba sa so a yi haka da su, a yi da ƴan uwansu da ƴaƴansu, ba sa so a yi da gwaggwanninsu ko innoninsu. To saboda haka dan me mutum zai irin wa'annan abubuwa? Saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari iyaye mu san cewa irin wa'annan abubuwa da al'umma suke aikatawa na barna na zina ba ƙaramin bala'i yake haifarwa ba a cikin al'umma. Na farko dai za mu samu hatsaniya a cikin ƙasa, ba zaman lafiya. Za a samu yawan kashe-kashe saboda wannan zunubi. Za mu samu matsala wurin tattalin arzikin ƙasa. Ga nan muna gani kuɗinmu ya tashi bai da wata fa'ida, bala'i kala-kala, muna gallazawa kawunanmu azaba ba gaira ba dalili, bayan Allah ta'ala ya mana arziki a wannan ƙasa. Amma an samu wasu mugaye masu ba da shawarwari dai ya za a yi jama'an Najeriya su ga kunci, ya za a yi a sai dai al'umma na mutuwa, ya za a yi al'umma su kasa biyan kuɗin makaranta, ya za a yi al'umma su kasa cin abinci. Akwai wanda shawarwarinsu kenan kawai, kuma haka suke so a ci gaba. Muna fata Allah kaka cika musu burinsu. Ya Allah ta'ala, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Wannan mummunan alfasha da al'umma ake aikatawa da luwaɗi da zina, muna fata Allah ta'ala ka tsare mu. Masu aikata, Allah ta'ala ya sa su tuba su bari. Duk hanyoyin da ake nema ake bin su, Allah ta'ala ka toshe su na wannan barna ta zina. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Akwai masu neman addu'o'i da yawa, muna fata Allah ta'ala ya karɓa addu'o'insu da namu gaba ɗaya. Akwai ɗan uwa kuma aboki ga shi Chief Imam Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, Professor Abubakar Idris, wanda ya rasu. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah sa ya huta. Da sauran bayan Allah suka suna fata Allah ya gafarta musu. Malamanmu suka kuma zuwa ga Allah da limamanmu, muna fata Allah ta'ala ka yi musu afuwa, ka gafarta musu. Allah ta'ala ya taimake mu taimakonsa. Muna fata Allah ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai ɗaurin auren 'ya'yan jikokin Sheikh Abdulhamid Mai. Muna fatan Allah ƙara auren albarka babban wanda za a yi Maiduguri. Amin. Ku cire wannan abin sai ya shigo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Na bar takarda ɗaya cikin
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، قال الله تعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. وقال تعالى: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. أيها المسلمون، الزنا من أعظم الذنوب بعد الشرك بالله، فقد قرن الله بالشرك وقتل النفس، ولهذا كان الزاني المحصن من الثلاثة الذين أحل الله دماءهم. روى البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. وقد توعد النبي صلى الله عليه وسلم حين قال: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. روى الإمام أحمد عن أبي أمامة أن فتى شابا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إذن لي بالزنا. فأقبل القوم عليه فزجروه وقالوا: مه مه. فقال: أدنوا. فدنا منه قريبا فقال: اجلس. فجلس. فقال صلى الله عليه وسلم: أتحبه لأمك؟ قال: لا والله، جعلني الله فداك. قال: ولا الناس يحبونه لأمهاتهم. قال: أفتحبه لابنتك؟ قال: لا والله يا رسول الله. قال: ولا الناس يحبونه لبناتهم. قال: أفتحبه لأختك؟ قال: لا والله. قال: لا والله. قال: ولا الناس يحبونه لأخواتهم. قال: أفتحبه لعمتك؟ قال: لا والله. قال: ولا الناس يحبونه لعماتهم. قال: أفتحبه لخالتك؟ قال: لا والله. قال: ولا الناس يحبونه لخالاتهم. قال: فوضع يده عليه وقال: اللهم اغفر ذنبه وطهر قلبه واحسن فرجه. قال: فلم يكن بعد ذلك الفتى يلتفت إلى شيء. أيها الناس، أيها المسلمون، كما أن الله سبحانه وتعالى حرم الزنا وشدد في الوعيد على مرتكبه، فقد بين جل جلاله الأجر والخير والفضل لمن عف عن حرمات المسلمين. فقال عز من قائل: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أيها المسلمون، ومن مفاسد هذا الزنا انتهاك الحرمات وإشعال العداوة والبغضاء بين الناس من إفساد كل منهم امرأة صاحبه أو ابنته أو أخته، وفي ذلك خراب للعالم، وكذلك قلة الدين وذهاب الورع وفساد المروءة وغضب الله تعالى بانتهاك حرمه. ومن أعظمها اختلاط الأنساب وانتشار أولاد الزنا مجهولي الهوية، وما يتعرض لهم هؤلاء من العزلة الاجتماعية وصعوبة اندماجهم مع المجتمع، إضافة إلى المشاكل والقضايا الأخلاقية والجرائم التي تحصل من قبلهم نتيجة فقدان الأب والأم. روى البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. كما أن على الآباء أن يهتموا بأبنائهم ويبعدوهم عن رفقاء السوء ويحثوهم على مصاحبة الأخيار والصالحين، وأن يغرسوا في قلوبهم تعظيم الله والغيرة على دينه. عباد الله، صلوا وسلموا على خير عباد الله، فقد أمر الله بذلك فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم رحماك رحماك بنا يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا أرحم الراحمين. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة الناصحة بقدرتك يا قدير. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، وفروجنا من الزنا، وفروجنا من الزنا برحمتك وقدرتك يا قدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.